Ciwon zuciya tsantsa CCF da alamomin ciwon zuciya tare da ingantaccen maganin ciwon zuciya da na hawan jini. Za ku saurari wannan bayanin ne daga bakin Dr. Abdulrashid Adamu Ɗanbaiwa, shugaban cibiyar Magani a Gonar Yaro Herbal Nigeria Limited. Domin neman ƙarin bayani ko tambayoyi akan abin da ya shige muku duhu game da lafiyarku ko magungunan musulunci da na gargajiya, sai ku tuntuɓe mu kan lambar waya kamar haka: 080 6060 6050, ko ku tuntuɓe mu ko ku shiga pejinmu ta wannan link www.maganiagonaryaro.com.ng. Zan muku wannan bayani ne dangane da ciwon zuciya, heart failure, da kuma alamomin ciwon zuciya tare da maganin ciwon zuciya kai tsaye. Matuƙar kana jin ire-iren waɗannan matsaloli ko alamomi tare da ainihin wato tare da kai, ya kamata ka ɗauki mataki don kare kanka daga faɗawa ciwon zuciya. Ciwon zuciya shine rashin aikin zuciya kacokam. Ga alamomin da mutum zai fahimci ko yana da alamomin ko ciwon zuciya, heart failure. Signs and symptoms may include shortness of breath, wato ƙarancin numfashi, which is in health terminology dyspnea ko dyspnea. When you exert yourself or when you lie down, wato ƙarancin numfashi, mutum ya riƙa jin numfashi na sama ko na masa wahala, musamman idan mutum ya kwanta. Fatigue and weakness, akwai kuma gajiya, rashin ƙarfin jiki da ɗibgewar jiki. Swelling, which is in health terminology we can call it edema in your legs, ankles and feet. Akwai kumburin ƙafafu wanda ake kira edema. Shine idan ka latsa wajen za a ga yayi rami, sai a hankali zai ciko. Wannan babbar alama ce ta ciwon zuciya. Rapid or irregular heartbeat, saurin bugawar zuciya, idan aka taɓa allon zuciya ko ƙirji a ji tana bugawa da sauri. Reduced ability exercise, rashin taɓuka kome, ya zama mutum ya kasa aikin da ya saba yi a baya, gashi yana so amma baya iyawa. Persistent cough or wheezing with white or pink blood tinged phlegm. Akwai yawan tari wanda baya da ainihin wato majina wani lokaci, ko kuma majinar ta riƙa zuwa da kauri, abin da ya bambanta da ta mura. Ciwon zuciya. Ciwon zuciya yana haifar da ainihin wato lokacin da gudan jini gaba ɗaya ya toshe ainihin wato jijiyoyin jini da ke da ainihin wato jini ga tsokar zuciya da tsokar zuciya ta mutum. Bangon jijiyoyin jini. Mafi yawan alamun ciwon zuciya shine ciwon ƙirji. Mafi yawan rikice-rikice na ciwon zuciya shine gazawar zuciya da fibrillation ventricular. Abubuwan haɗari ga ainihin wato atherosclerosis da ciwon zuciya sun haɗa da matakan cholesterol masu girma da kuma ainihin ƙara yawan hawan jini, amfani da taba, ciwon sukari, yawan iya ainihin wato kama ciwon zuciya yana iya kama maza kuma yana iya kama mata. Ana iya gadonsa a tarihin iyali na zuciya ko kuma na ciwon zuciya. An gano ciwon zuciya tare da ainihin wato electrocardiograms da ma'auni na enzymes na zuciya a ciki, ko kuma da ma'auni na enzymes na ciwon zuciya a cikin jini. Marasa lafiya da ke fama da ciwon zuciya suna kwance a asibiti na kwanaki da yawa don gano rikicewar bugun zuciya, ƙarancin numfashi da ciwon ƙirji. Heart failure, cutukan ainihin wato kasawar zuciya ko kuma cunkushewar zuciya, tana faruwa ne yayin da zuciya ko kuma tsokokin zuciya Suka kasa harba jini zuwa circulation kamar yadda take yi idan tana da lafiya lau. Idan haka ya kasance, yana sa jini ya taru a cikin huhu, sai ya saka ƙarancin numfashi ko kuma ya saka wahala wajen yin numfashi. Kashe-kashe, wato kashi-kashi kenan, ko rabe-raben heart failure. Na farko, heart failure ta ɓangaren hagu, za ka samu mutum ya samu cunkushewa a huhu, wanda hakan yana haifar da matsalar numfashi. Na biyu, heart failure ta ɓangaren dama, shi kuma za a samu taruwa ko cunkushewar jini a cikin ƙafafu ta kuma tafukan hannuwa da ƙafafu, wanda hakan zai kawo kumburinsu. Na uku, systolic heart failure, ƙarancin fitar jini ko kuma harba jini daga zuciya sassan jiki, wanda hakan ke nuni da cewa sashen hagu, watakan ventricle ainihin wato, baya iya harba jini. Shi yake gwada heart failure sakamakon rashin harba jini ga sauran sassan jiki. Heart failure da take faruwa sakamakon raguwar jinin da ya ragu bayan ta harba zuwa sassan jiki, wanda ke saka nauyin ƙirji da ciwo. Muke kawo heart failure? Cutar jijiyoyin da ke ainihin wato kai ma ita zuciyar jini, ko heart attack, hawan jini, nakasar wasu abu kamar ainihin wato marafan ƙofofi a zuciya, heart valves, wato murfin ko kuma murafen ƙofofi a zuciya. Na huɗu, nakasa ko lalacewar tsokokin zuciya. Na biyar, kumburewar tsokar zuciya, wanda a turance ko kuma health terminology ake kiransa myocarditis. Na shida, matsalar zuciya da aka haifi mutum da ita, watakan congenital heart defect. Ina fata an gane. Na bakwai, canzawar buguwar zuciya ko bugawar zuciya zuwa da sauri sama da na al'ada ko yadda ta saba, wato zuciya ta dinga harba jini ko ta dinga bugawa ba tare da ƙa'ida ba. Na takwas, ɗaukar tsawon lokaci da cutuka kamar diabetes, HIV da kuma taruwar kitse. Yadda ake gane alamun heart failure: yin numfashi da kyar yayin gabatar da ayyuka ko kuma lokacin da mutum yake kwance. Na biyu, jin kasala da rashin ƙarfin jiki. Na uku, kumburin ƙafa, kumburin hannu, kumburin wuyan hannu da kuma kumburin tafuka ko yatsun hannu. Na huɗu, sauri ko rikicewar bugawar zuciya, pat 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 pat. Na biyar, rashin kuzarin yin aiki. Na shida, yawan tari ko sauƙewar numfashi wani lokacin da jini ko majina mai kauri ko kuma wani farin abu daban. Na bakwai, kumburi a ɓangaren ciki yayin wato ko numfashi ko haka kawai. Na takwas, saurin ƙara ƙiba saboda taruwar ruwa ga jiki, bari in kira shi ma da kumburi wani lokacin. Dukkan jiki ya kukumbura kamar an ƙara ƙiba. Amma da kaga ƙibar ka san ba ta lafiya ba ce. Na tara, yunƙurin amai da kuma rashin sha'awar abinci. Mutum ya ji zuciyarsa na yawan tashi, ko ya ji baya son cin abinci, ko kuma ya ji in ya ci abincin zai yi amai. Na 10, ciwon zuciya idan heart failure tana da nasaba da heart attack kenan. Yaushe ya kamata a ga likita? Ya kamata a ga likita da zarar ana jin alamu kamar haka: ciwon ƙirji, sumewa ko jin gajiya mai tsanani. Na uku, saurin bugawar zuciya wanda yake haɗe da yin numfashi da kyar, ciwon ƙirji ko kuma sumewa, mutum ya suma. Na huɗu, kwatsam wato na faruwar yin numfashi da kyar, yin tari haɗe da jini ko kuma majina mai kauri da kuma majina wacce take a daskare. Mutane da ke da haɗarin kamuwa da heart failure sun haɗa da masu ƙibar da BMI ɗinsu ya kai kamar like 30 and above. Kun ga wannan ƙibar, mutum ya a ce yau wane ya yi kyau, ya yi ƙiba, kaga yadda kai ƙiba, mutane sun ɗauka ƙiba wani abin alfahari ne. Wallahi ƙiba cuta ce, ƙiba cuta ce, ba ta da wata rana.
Domin ƙiba tana sa mutum ya kamu da hawan jini, ƙiba tana sa mutum ya kamu da ciwon siga, ƙiba tana sa mutum ya kamu da ciwon zuciya. Sannan ƙiba tana hana sakat wajen yin al'amuran rayuwa. Misali, idan mai ƙiba yana tafiya zai yi saurin gajiya, ba zai iya gudu ba in abin gudu ya zo. Sannan a ɓangaren jima'i, mata da miji, in mace na da ƙiba ko miji na da ƙiba ko dukansu biyu suna da ƙiba, ba za su ji daɗin sarrafa juna a ɓangaren jima'i ba. Wannan yana ɗaya daga cikin disadvantages na ƙiba. Kai, in fact, ƙiba ma ba ta da wani rana in dai ƙibar ta wuce tunani. Kaga ana gudu da ƙyar, tafiya da ƙyar, zama da ƙyar, tashi da ƙyar. Wannan ƙibar ba ta da wata rana. Mutane da ke da haɗarin kamuwa da heart failure sun haɗa da masu ƙiba. Na biyu, mashaya taba ko shisha ko abin shaye-shaye. Na uku, masu cutar viral case, mashaya giya, masu ƙarancin bacci. Matakan kare kai: barin shan taba na farko kenan, cin abinci mai kyau kamar shan fruit, barin cin kitse, rage kiba da kuma ainihin wato motsa jiki. Na uku, kawar da damuwa, yin wasu nau'ikan aikace-aikacen motsa jiki. Me ka sani dangane da alamomin ciwon zuciya? Ciwon zuciya yana da haɗari sosai, kuma masu bincike-bincike sun fahimci cewa akwai bambanci ga alamun bayyana cututtuka tsakanin mace da namiji. Ciwon ƙirji yana cikin nagartaccen alama na gane faruwar ko farawan ciwon zuciya. Ciwon zai iya miƙa har zuwa hannu ko kuma hannu guda a cikin namiji, amma idan mace tana da ciwon zuciya, akwai yiwuwar cewa alamun zai kuɓuce mutum domin wuyan ganewa a jikin mata. Waɗannan alamu na ciwon zai ba mu haske ne gane farko na ciwon zuciya ga mata. Misali, ciwon ƙirji. Ciwon ƙirji ɗaya ne daga cikin alamomin faruwan ciwon zuciya a cikin mace ko a jikin mace. Wannan ciwo yana zuwa da rashin jin daɗin jiki da kuma jin matsewar ƙirji. Wani lokaci ana jin wuyan numfashi a kowane ɓangaren ƙirji. Na biyu, jin ainihin wato juwa, jiri kenan, da alamun suma. Idan mace tana da ciwon zuciya, za ta riƙa jin kamar tana ainihin wato juyawa idan ta miƙe tsaye. Juwa ɗin zai zama mai ainihin wato naci, ko da yaushe za ta ringa yi. Wannan alamar ne cewa bugun jini yana kusa. An gane? Na uku, gajiya. Gajiya babban alama ne na ainihin wato farkon ciwon zuciya. Jin gajiya sosai ba tare da wani aiki ko wani dalili ba, ko wani motsin jiki, yana daga cikin alamun ciwon zuciya. Na huɗu, ciwon ciki. Rashin jin daɗin ciki yana cikin alamar ciwon zuciya ga mata. Wannan ciwo zai kasance da ainihin wato matsa lambu da damuwan yanayi na ciki. Na huɗu, ciwon ainihin wato wuya, baya da muƙamuƙi. Idan ana neman alamomin ciwon zuciya ga mace, a lura da ciwon muƙamuƙi, ciwon wuya da ciwon baya. Mace za ta ji tsawon waɗannan ciwon za su taso haka ɗai kawai, haka nan, ba tare da dalili ko wani motsa-motsa na jiki a wasu lokuta. Wannan ciwon zuciya zai iya kuma ainihin yin yawa a ƙasa ga hannu da ma na muƙamuƙi. Na biyar, rashin numfashi mai ƙwari. Idan mace tana jin rashin isasshen numfashi, akwai alama cewa tana da ciwon zuciya, har dai idan wannan ciwon yana ƙaruwa a lokacin da tana kwance. Haka kuma idan ta tashi tsaye, wannan ciwon zai rage. Wani lokaci akan yi zufa sosai da kuma ainihin wato kumallo. A lura da waɗannan alamomin domin kiyayewa. Idan aka lura da kowanne daga cikin alaman, a ƙoƙarta zuwa ga likita domin magani da nazari. Maganin ciwon zuciya sadidan wanda za a iya warkewa insha Allahu ta'ala. Na farko, a kiyaye ƙa'idoji kamar daina cin gishiri, daina cin magi, takaita shan siga, lemukan kwalba, giya, shan taba, da kuma ainihin wato a dinga motsa jiki ko sassarfa ko tafiya. Kuma a nemi wayannan abubuwan Na farko, a nemi ganyen ayayo da ganyen rai ɗore da ganyen yaɗiya da ganyen zogale, a busar da su, a dinga dafawa ana sa zuma kamar shayi ana sha safe da yamma. Kuma a haɗa man habbatu sauda mai kyau da man tafarnuwa ɗan Misira da man zaitun mai kyau, a haɗe su waje guda, kuma adadinsu ya zama ɗaya. A karanta Fatiha kafa 7 a ciki da Ayatul Kursiyu kafa 7, sai a dinga shan cikin babban cokali biyu safe biyu yamma, kuma ana shafawa a jiki kamar man shafawa. A ƙauracewa dokoki da ƙa'idojin da likita ya ba da. Insha Allahu za a warke gaba ɗaya daga cutar. Za a yi amfani da wannan maganin tsawon wata guda tare da kiyaye dokoki. Wannan sadaka ce da sadaukarwa daga bakin ɗan uwanku kuma almajirinku Abdulrashid Adamu ɗan Baiwa, shugaban magani ko kuma shugaban kamfanin cibiyar magani a gonar yaro Herbal Nigeria Limited. Domin neman ƙarin bayani akan cututtuka ko abin da ya shige muku duhu game da lafiyar ku ko matsaloli na rayuwa, sai ku tuntuɓe mu kan lambar waya kamar haka: 08060606050. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.